Ruwa annabi alaihi salatu wasalam annahu qala li Aishata la tanami hatta ta'amali arba'ata ashiya hatta taktimi alquran wa hatta taj'al al-anbiya ilayki shifa yawm al-qiyamati taj'al wa hatta taj'al al-muslimina radina anki wa hatta taf'ali hajjatan wa umratan. Fadakala alayhi salatu wassalam فبقيت على الفراش حتى أتم صلاة. فلما أتمها قالت يا رسول الله فداك أبي وأمي، أمرتني بأربعة أشياء لا أقدر في هذه الساعة أن أفعلها. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إذا قرأت قل هو الله أحد فكأنك كتمت القرآن، وإذا صليت علي وعلى الأنبياء من قبلي فقد صرنا شفعاء لك يوم القيامة، وإذا استغفرت للمؤمنين فكله رادون عنك، وإذا قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فقد حججت وأتمرت. To shine Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ya Aisha, na shigo ce, ya ke Aisha, kake sake ki bacci a wannan daren har sai kin aikata wasu abubuwa guda huɗu. Na umarce ki akwai wasu abubuwa guda huɗu sai kin yi su, kake sake ki bacci. Na farko, a yau nake so ki sauka alqur'ani. Na biyu, a yau nake so sai annabawa kin yi aikin ayyuka guda huɗu ne. Ɗaya aikin a yau nake so ki sauka aiki. Na biyu kuma so nake duk annabawa sai sun zama mai ceto a gare ki. Sannan kuma dukkan musulman duniya gaba ɗaya sai sun yarda da ke. Aiki na uku. Aiki na huɗu kuma ina so a yau ki hajji da umara. Annabi ya gaya mata wannan da sai wasu hikimomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata shi. To shine sai zama sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana yana kan shimfiɗarsa, ma'ana yana sallah. Bacin ya shigo ya same ta haka a zaune, sai ya gaya mata ko sai ta ga Annabi ya kabar sallah, ya kama sallah har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika sallarsa. Sai ta duka ga wata, ya Rasulullah, sadaka kai fansa ne ga uwata da ubana, ya Rasulullah, sadaka na ji ka umarce ni cewa yau sai na yi wasu abubuwa guda huɗu kan bacci, kuma ni gaskiya ba zan iya ba a ce a wannan in sauka alƙur'ani, in yi wa in yi waye, sannan kuma in hajjin umra. Ta faɗa mai shaka ba zan samu ikon yin wannan ba. To shine sai ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fata basaba Rasulullah, sai ta ga manzo Allah ya yi murmushi, sai ce ya Aisha, idan ki karanta suratul Ikhlas, ma'ana ita ce qul huwallahu ahad, saboda idan ki karanta ta Allah zai baki ladan kin sauka alqur'ani. Saboda lalle mu dage a cikin wannan kwanaki 10 cikin askarin mu, wanda zai iya yin ma'ana kafa 10 yayi, wanda zai yi kafa 50 yayi, wanda zai yi kafa 100 yayi, wanda zai yi kafa 300 yayi, wanda zai 1000 yayi, wanda kullum zai dubu dubu har kwanaki sun wuce, saboda zai samu lada mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul Ikhlas kafa uku za ba shi ladan kwato. Ya gashi ya umarci matar shi, idan kin karanta Allah zai baki ladan kamar kin sauka alqur'ani. Idan kuma kike salati a gare ni da annaba, kika ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala al-anbiya, sadaka daga annabawa misali wanda suka wuce, to za mu zama da ni da annaba mun zama masu ceton kira tashin kiyama. To ashe duk wanda ke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ashe zai zama yana zai ceci Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci tashin kiyama. Domin ya ce idan kika yi min salati da annabawa za mu zama ne masu ceton kira tashin alkiyama. To shi yasa Allah ma ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna ala nabi, lalle Allah subhanahu wataala wanda ke faɗi da sama tallare yana ma annaba masa salati, da mala'iku su suna salati. Ba fili mari mane sun riga sun yi salati, ba kuma a ma'ana amri ba, a murari suna taba Annabi sallallahu alaihi salati, ba wanda sana denawa. Saboda idan mutum yana Annabi sallallahu alaihi salati, to zai zama Annabi shi zai cece shi na tashi kiyama. Sannan Annabi ke ce mata fa idan kike nema mummune gafara, saboda idan misali mutum ya ce Allahumma akfili wa lil mu'minina, Allah gafarta min, saboda da dukkan wani gaba da to dukkan mu wani za su zama sun yarda da ki. To saboda lalle mu dage mu dinga nema ma mumunai, ma'ana idan mutum ya tashi nema ma'ana zai tuba ya ce Allah gafarta min, Allah gafarta dukkan musulman, ma'ana gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har tashin kiyama, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah gafarta mana gaba ɗaya. Ka nema kanka gafara, ka nema mummune gafara, kai ma ka shuce nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata idan kika ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to saboda Allah kamar kin yi haji da umra ne, ma'ana Allah zai baki ladan haji da umra. To saboda a wannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja mu dage mu yawaita wannan tasbihin, ko idan mutum zai iya 10 ya dinga yi kullum, idan mutum zai iya 20 ko 50 ko 100, saboda in 1000 ne ma kai za ka samu darajoji. Annabi ya ce duk wanda ya kanta wannan, ma'ana za ba shi ladan haji da umra. Saboda mu dage a cikin askarin mu sa suratul ikhlas. Saboda ko da 10 ƙarshe ta wuce, Allah ta'ala dai in kai zai baka lada kullum Allah maka to bi sa cikin askarin. In ma mutum zai iya kulle daga kullum dubu hawa ta shekara ma ta zago, saboda za ka samu darajoji a wajen Allah da kusanci. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala alayhi salatu wassalam man qara suratul ikhlas ba'da salatil gadati ashara marratin lam yasil ilayhi zambun wa in jahadahu shaytan wa hiya suratun makkiyatun wa hiya arba'u ayatin wa khamsa asharata kalimatan wa sab'ata wa arba'una harfan. Imam Ali ma'ana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu, ma'ana a sallah asuba, ma'ana bayan a sallah asuba a cikin zikirai dama ana son a sallah asuba mutum ya ta ɗanyi zikirori har rana ta hudo, ba su arkwanta haka. To saboda haka a ciki sai mutum ya sa suratul ikhlas kafa 10, to zai zama babu wani zunubi, Allah ta'ala zai gafarta zunubanka. Gashi kuma in ka to 10 kenan, uku ma daidai, ma'anan karanta kafa ku Allah zai baka ladan kamar kai sauka alqur'ani. To kafa 6 ladan sauka biyu, kafa 9 ladan sauka uku. To kaga kafa 10 shikenan kawai ba sauran zunubai. Saboda ko da shi dan yarin jaye kai da yarin jaye ka samu kanta ta, ko da kana yi wata shi dan sai ya zama ya manta, a'a ka daure ka ci gaba da yi. Saboda kuma ko da a ce ma'ana kai wani sabo, shi dan yarin jaye kai wani sabo wanda yake ka zo ka tuba Allah zai karɓa, sannan kuma an karanta kuma sai Allah ya sa a goge ma zarbanka. Domin ita suratul ikhlas, je Imam Malik cewa ita a Maka aka sauka da ita, tana da ayoyi guda 4, sannan kuma tana da kalmomi 15, sannan tana da harafi 47. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu annabi alayhi salatu wassalam annahu qala man qara'a suratul ikhlas qul huwallahu ahad marratan wahidatan ada wallahu ta'ala bin al-ajri kamithli ajri mi'ati shahid. Saboda Ubay bin Ka'ab yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas ma'ana kafa ɗaya, Allah zai ba shi lada kamar ladan ma'ana shahidi 100. Ma'ana a cikin falalan Allah da rahamarsa, ma'ana shi alqur'ani gaba ɗaya Allah ya ce wa duna zulmi min alqur'ani ma huwa shifa, shi alqur'ani waraka ne, amma wala yazidu zalimi illa saraka, ba abin da ya kara ma zalimai da sai da kai asara. To saboda shi alqur'ani shine babban ma'ana asibiti, shi alqur'ani shine babban magani, babu kamar sa, tun Allah ya ce zama shifa. To saboda idan mutum ya karanta suratul ikhlas, ita shugaban surorin alqur'ani, Allah ta'ala zai baka lada a cikin falalarsa da rahamarsa. To ita aka ce falalan Allah da rahamarsa, ma'ana a ce duk halittar shi gaba ɗaya Allah ya ba su wata falala da rahama, ko ne ya ba shi so biliyan biliyan. To gaba da a yi so ma'ana ko da mutum Allah ya ba shi falalan Allah biliyan so biliyan duk halittar Allah, to ai haka ba adadi. To kamar a sa allura a cikin teku, abin da allura ta ɗewa shi da a cikin falalan Allah. Saboda wa in tu'uddu ni'matallahi tusa rahma Allah. So domin Allah ce wa rahmati wasal kulli shay. To wannan alqur'ani, saboda kada mutum ya ji wala dan yayi a Allah ta cikin falas, domin Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kakkuce waɗanda aka shaƙi kuce mutum. To kai ma Allah ta'ala a cikin sirrin ma'ana sirrin albarkacin alqur'ani, saboda mu kuma al'umma annabi ne, komai ana ninninka mana ne. Anna suratul ikhlas jalilatul qadari shahiratu zikri, wa fil hadisi sahih idza akasna marja'aka min al-layli faqra suratul ikhlas wa qul ya ayyuhal kafirun summa nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirki. Saboda ita suratul ikhlas wallahu tana da wani girma da wata daraja wata ke kuma mabayyana. Saboda a bisa mai ambatanta, domin ita suratul ikhlas ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka koma shimfiɗa ka inda za ka kwanta, ko shimfiɗa ko gadonka ko katifa ko tabarma, to ka kanta suratul ikhlas da kuma kuliya, sannan sai kai bacci. Can kuma za mu je da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake karanta ma'ana da qul huwallahu da falaki nasu yadda yake yi. To saboda Allah zai kubatar da kai. Saboda in Allah ya da ba za ta ma'ana ba za ka taɓa komawa misali ka kai shirka ba, domin ita sura ce ikhlas.
Malam, sura ce da ke tsarkake bawa. Idan mutum yana karanta da hasken sirrin zai shiga cikin zuciyarka, ya zama baka munafuci, baka ƙarya, baka ma'ana, ya zama akwai haske ko da shi a cikin zuciyarka na imani. Don Allah mai karanta ta ba zai wannan ba. Waru an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man qara suratul ikhlas inda dulu shamsi ashara marratin banallahu baitan fil janna. Wa warada fi fadail suratul ikhlas wa hadithun kasiratun zakar hal Imam Suyudi fi jami'i. Shine Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas idan rana za ta hudo kafa 10, ma'ana kaman wace ruwa ta baki kenan, ma'ana da an gama sallah asuba ka daure kafin rana ta hudo karanta kafa 10, to Allah zai gina ma gida a cikin aljanna, ma'ana saboda girman alqur'ani kuma saboda girman suratul ikhlas, ma'ana cikin fallan Allah da rahmarsa. To shine ya zo cikin falala ta suratul ikhlas da kuma hadisai masu yawa wanda Imamu Suyuti ya fada a cikin Jami'u Sagir. Saboda ita suratul ikhlas tana da girman daraja wajen Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man qara suratul ikhlas marratan wahidatan fa ka'annama qara'a sulusul qur'an, man qara suratul ikhlas salasa salasa fa ka'annama qara'a al-qur'an ajma. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas kafa ɗaya, ma'ana kaman ya karanta alqur'ani ne, idan ya karanta kafa da za a bashi lada izu 20. Wanda ya karanta suratul ikhlas kafa uku, ma'ana za a bashi ladan kaman ya karanta alqur'ani gaba ɗaya. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam: man qara suratul ikhlas 21 marratan banallahu lahu qasran fil jannati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas kafa 21, Allah ta'ala zai gida masa ma'ana wata fada, ma'ana ko wani bene a cikin aljanna. Waru Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhu: man qara suratul ikhlas 51 maratan ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana. Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda kanta qul Allahu kafa 50, Allah zai gafarta masa zunuban shekara 50. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu: man qara suratul ikhlas 100 maratan fi salati wa ghayriha kataba Allahu lahu bara'atan minan nar. Abdullahi bin Mas'ud yake wanda ya karanta suratul ikhlas kafa 100, ma'ana a cikin sallah ko haka ne ya karanta, Allah zai rubuta masa cewa wane lalle ya baranta daga shiga wuta, ma'ana a cikin fallan Allah da na masa kuma albarkacin alqur'ani. Warwi an Imam Ali karamallahu wajahu: man qara'a suratul ikhlas mi'atayn maratan ghafara Allahu lahu dhunuba mi'ata sana. Imam Ali ce duk wanda kanta qul Allahu sadaka kafa 200, Allah zai gafarta masa zunubin shekara 100. Sannan ba maki ma shi shekarar shi 40 ko 30 ko 50 ya karanta, to in har zai kai shekara 100 ma Allah zai gafarta masa, ma'ana Allah ta'ala zai amana. To Allah subhanahu ta'ala mun gode maka Allah da ka ba mu dama Allah makaranta wannan suratul ikhlas muka yi bayani akan ta. Saboda ya ku mutane, mu daure mu karasa a cikin wannan 10 ƙarshen watan Zulhijja a cikin zikirin da muka sa domin su ɗauko adadin istighfari da salati da halala da tasbih, to mu sa suratul ikhlas a gaba saboda tana falo darajoji a wajen Allah. Shi yasa muka zauna muka karanta domin mu sa cikin askarai. Sannan ko 10 ƙarshe ta wuce mutum ta askaranta mara illa masha Allah. Allah ta taimake mu, alhamdulillah.